Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma na kuma dawowa game da sirri dai, har yanzu muna kai dai akan na kamar shi maitar dai. Shi kuma wannan ana rubuta Yasin ne kafa ɗaya. Za a nemi alƙalama adadin Yasin, adadin ayoyin Yasin, wato guda 82 kenan. Insha Allahu, kamar yadda dai a ƙira'ar mu ta Warash, guda 82, to za a samu alƙalama. Za a rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim, sai a kawo wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun, sai a kawo innaka laminal mursalin. Haka dai shi ma za a bi shi ayar Yasin ɗaya, wa in yakadu kafa ɗaya, ayar Yasin kafa ɗaya, wa in yakadu ɗaya. Haka za a gama Yasin ɗin nan gabaki ɗaya. To idan aka gama wannan alƙalaman, yanda za a yi dama idan ka rubuta kowane alƙalami, ka rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim, ka kawo in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun, sai ka caka wannan alƙalamin a ƙasa a gefen ka, sai ka aje shi. Ka buga shi yanda tsinin zai karye, sai ka aje shi. Yawa, sai ka ɗauko alƙalami na biyu, sai ka bari in kuma, sai ka ɗauko alƙalami na biyu kenan, sai ka rubuta innaka laminal mursalin, sai ka kawo in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Sai ka shi ma sai ka buga ki, shi ma sai ka aje shi, ka buga shi ya karye kamar da kai wancan. Haka wato, afuwan dai malamai, haka za ka yi shi har ka gama Yasin ɗin nan. To idan aka gama, akar makalla, za a samu wannan ruwan rubutun, wannan alƙalaman za a ƙona su ne. In suka ƙone, wato ba sai sun ƙone sun yi baƙi sosai ko sun yi gawayi ba dai. In aka ƙona su dai, to sai a daka su su zama kamar tokar tasu dai. Yawwa, to za a samu baƙar kaza. Alhamdulillah. Masha Allah, barakallah. Za a samu baƙar kaza ne. In aka yanka wannan baƙar kazar, za a fige ta, gashin a tara shi gaba ɗaya guri ɗaya. Kar a bari iska ta ɗaɗɗauke gashin, sai a tara shi guri ɗaya. In aka tara gashin guri ɗaya, da gashin da ƙashin, ba a karya ƙashi da sauran duk abin da ba za ka ci ba dai a jiki, sai ka haɗa shi cikin gashi, sai ka aje. Lokacin da ka gama, sai ka shige ɗaki, inda kai da iyalinka ne ma, da iyalinka, familinka gaba ɗaya za ku iya haɗuwa ku ci. Amma gaskiya ba a ci ko da da wani aboki ko dan ka ɗan aminta da shi. Kawai dai ya zama dai iya familinka, matarka ne da 'ya'yanka da dai wasu dai, ko ƙaninka wanda dai, ko amini dai wanda ka san ba zai ci amanarka ba. To sai a haɗu a ci. Amma gaskiya ya dai fi a ce dai daga kai he matarka he 'ya'yanka sai ku haɗu ku ci. Yauwa, sai ku haɗu gaba ɗaya family, banda karya ƙashi, a ci a shanye romo. Wannan ƙashin kuma sai a samu, sai a haɗa da ƙashin da gashin, sai a haɗa a tona a binne. Malam, dan Allah, wannan ba sai na yi dogon bayani akai ba. Wani wanda yake da wata matsala wadda ta shafi irin su kambun baka ko maita da sauran ko wani sihiri, dan Allah ya yi ƙoƙari ya jarraba wannan sirri, ya fito ya bamu labari. Yau yau ɗin nan mutum yana da halin ya jarraba shi ya gani, ko yana da wani ɗan uwa wanda yake kwance ya jima ba lafiya, an rasa, an yi, an yi, ya yi ya jarraba wannan, ya fito ya bamu labari, zai fito ya wa Annabi salati, albarkan shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi.